Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu mai suna Ƙasar Hausa 24. Idan wannan shine zuwanka na farko, sai ka daure ka danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin ayyukanmu da zarar mun ɗora. Sannan mai sauraro yana da daban bibiyanmu a shafukanmu na sada zumunta irin Instagram Ƙasar Hausa da kuma Facebook mai suna Ƙasar Hausa da kuma Twitter @ƙasarHausa, ko kuma shafinmu na WhatsApp mai suna Labaran Ƙasar Hausa, ko kuma mai sauraro zai iya tafiya kai tsaye zuwa website ɗinmu mai suna ƙasarhausa.com domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Hausawa suka ce inda ranka za ka sha kallo, mu kuma muka ce in ka kasance da Ƙasar Hausa za ka sha labarai. Hukumar ƙarfafa tsaro a Najeriya ta karɓi makamai daga hannun 'yan ta'adda kimanin 3,000, wai kuma guda 300,000 na hannun 'yan ta'adda. To Allah ya kyauta, ga labaran kamar yadda suke. Kimanin makamai 3,000 ne hukumar ƙarfafa tsaro ta Najeriya ta karɓa, duk da cewa kimanin 300,000 na hannun miyagun. Ƙungiyar taƙaita bazuwar makamai ta Najeriya ta ce kimanin makamai daban-daban guda 3,000 ta karɓa daga hannun miyagun, wanda dakarun sojojin Operation Delta Safe suka karɓa a hannun masu aikata laifi da sauran miyagun ɓata gari. Bindigogi masu sarrafa kansu da kuma wasu ƙirar gida kimanin 3,551 cibiyar ta ƙwace a birnin Fatakwal, bayan dakarun rundunar da ke yaƙi da satar albarkatun man fetur ta ƙwace su a tsawon shekara 6. Bindigogin da hukumar ta karɓa sun haɗa da AK-47 da kuma wata ƙirar FN da Beretta da ƙirar G3 da Pump Action da kuma wasu ƙananan bindigogi da kuma machine gun da kuma alburusai kala daban-daban. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya wato NAN ya ambata sanarwar da babban jami'in cibiyar taƙaita bazuwar makamai ta ƙasar ya sanar. Major Janar Dikko Abba mai ritaya yana cewa rundunar 'yan sandan Najeriya da kuma rundunar Civil Defense da kuma sauran hukumomin da ke ɗaukan makamai sun shaida bikin karɓar haramtattun makamai a Fatakwal. Manjo Janar Dikko Abba ya ce wani ɓangare ne na cika ƙa'idodin aikin cibiyar. Ya ce cibiyar tasu ita ce take da alhakin tattaro duk wani makami da jami'ai suka ƙwata a faɗin Najeriya. A cewarsa, cibiyar tasu na da nufin tattaro dukkan wani makamai da makamantansu da aka karɓo a hannun 'yan ta'addan cikin ƙasar, da kuma alhakin kula da ajiyarsu har izuwa lokacin da za a lalata su. Major Janar Dikko Abba ya yaba wa jami'an tsaron da dukkanin masu ruwa da tsaki da ma al'umma 'yan kishin ƙasa su ba da bayanai na sirri wanda yake kai ga nasara da ƙwace makamai a hannun 'yan ta'addan. Najeriya na fuskantar taɓarɓarewar matsalar tsaro sakamakon bindigogi da ake shigowa da su ta ƙasashen waje, musamman Libya da ma sauransu. To sai dai mu ce Allah ya kyauta. Sauran 300,000 da aka ambata ma muna addu'an Allah ya kawo su hannun jami'an tsaro domin a lalata su ko kuma su jami'an tsaron su ci gaba da amfani da su. Daga bisani muna addu'a Allah ba mu zama lafiya a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka muka kawo ƙarshen rahoton namu na yanzu. A madadin abokan aiki Awal da kuma Kabiru K Plus, ni da na gabatar Adamu Sa'idu nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.